Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa, ina mana fatan alheri da fatan muna nan lafiya. A yau bi iznillahi wa bi auni za mu ci gaba da karatun da muke gabatarwa na Nahawul Wadih bayan mun ɗauki dogon hutu. Wannan ya faru ne saboda dalilin komawa na makaranta. Amma bi iznillahi wa bi aunihi yanzu mun dawo kuma za a ci gaba da gabatar da wannan darussan nan kamar yadda ya kamata. Muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya taimake mu. To a darasinmu na baya wanda muka karanta mun tsaya al-ahwalu allati ta'tari awakhir al-kalimat al-mu'raba, bayan da suke zuwa ƙarshen kalma wacce take mu'raba, ma'ana mai caccanzawa kenan, ta yadda muka ce guda huɗu ne: akwai ar-raf'u wan nasbu wal jarru wal jazm wa tusamma anwa al-i'rab. Mun yi bayani akai ko? To ba sai an maimaita ba. To bi idnillahi wa bi auni yau za mu yi magana akan halayen da ake gina fi'ili madi. Shine mala yake cewa ahwal bina'i fi'il madi, halayen da ake gina fi'ili madi, ma'ana aikin da dama ya riga ya wuce. To shine yake cewa ƙa'ida yake cewa al-fi'lul madi yubna 'ala al-fath. Shi fi'ili madi ana gina shi akan fataha. Al-aslu fil madi an yakuna maftuhan. Fi'ili madi duk inda yake yana zamanto mai fataha ne, baya canzawa daga fataha sai dai da wani dalili daga cikin dalilan da za mu karanta nan gaba, ko kaman jalasa, qara'a, kataba, qa'ada, hafiza, nasara, nazala da sauransu. Duka wa'annan fi'ilai ne na madi kuma an gina su akan fataha. Shine malam ke cewa in kaga ba a gina fi'ili madi akan fataha ba, to sai dai da wa'annan dalilan. Ga ɗaya daga cikin dalilan: illa idza tasalat bihi wawul jama'a. Sai dai idan fi'ili madi din ya haɗu da wawul jama'a, ma'ana wanda yake kai aiki ma. To a wannan lokacin yubna ala dhamm, fi'ili madi akan damma, sai ya zamanto jalasu, qara'u, qa'adu, katabu, hafizu ko nazalu da sauransu. To sai kuma hali na gaba, aw ittasalat bihi ta'ul mutaharrika. To sai kuma hali na gaba, idan fi'ili madi ya haɗu da ta'ul mutaharrika ana gina shi akan menene? Aw nunun niswa, ko kuma in ya haɗu da nunun niswa akan me ake gina shi? Aw na addalatu ala fa'il, ko kuma fi'ili madi idan ya haɗu da nunu wanda yake nuna akan waɗanda suka aikata aiki, to a wannan lokacin wani yanayi ake gina shi? Shine malam yake cewa fa yubna ala sukun. To a wannan lokacin ana gina fi'ili madi akan sukuni, ko kataba sai a ce katabtu ko katabti ko katabta. Wa nunu niswa a ce katabna, na addalatu ala fa'il a ce katabna. To wannan su ne halayen da ake gina fi'ili madi: fataha in bai haɗu da komai ba, damma in ya haɗu da wawul jama'a, sannan sukuni in ya haɗu da ta'ul mutaharrika ko nunun niswa ko kuma na addalatu alal fa'il. Ga amsila. Malai yake cewa ishtadda albarru, ko sanyi ya sananta. To kaga ishtadda, kaga ya riga ya sananta, ba wai yana sananta ba ko kuma zai sananta ba, a'a. Sara al-ghubaru, kura ya tashi, ko nazala matsaru, ruwan ya riga ya sauka. To kaga mahallu shahid ishtadda, sara, nazala, kaga dukan su an gina su akan menene? An gina su akan fataha ko. Al-i'rabi ishtadda fi'il madi mabni al-bardu fa'il, sara al-gubar shi ma haka ne, nazala al-mataru shi ma duk haka ne, nafsu shay, al-i'rabin su guda ɗaya. To sai hali na gaba inda ake gina fi'il madi akan damma. Malai yake cewa al-auladu la'ibu, yaran sun yi wasa, ko ar-rijalu safaru, mazajen sun yi tafiya, al'ummalu ta'ibu, masu ma'aikatan sun gaji. To kaga mahallu shahid la'ibu, safaru, ta'ibu, la'ibu, safaru, ta'ibu. Kaga asalin la'ibu daga la'iba ne, kasancewan ya haɗu da wawun sai aka ce la'ibu. Safaru daga safara, ya haɗu da wawun jama'a sai a ce safaru. Ta'ibu daga ta'iba, ya haɗu da wawun jama'a sai a ce ta'ibu. Ko wajen lirabi al'auladu mubtada'un marfu'un, ko dama an ce al-mubtada ism marfu'un fil awwali jumla, ko to da haka al-auladu mubtada'un marfu. Limadha kana marfu'an? Wasu suka ce lil ibtida shine farko, ya marfu'un bil khabar, wasu kuma suka ce tarafa'a. To duk dai wannan ba lokacin abun nan ɗinsu ba ne. To sai la'ibu, la'ibu fi'il madi mabni ala dammi liittisali bi wawul jama'a, wawul jama'a damirun barizun muttasilun mabniun ala sukuni fi mahalli rafi fa'il. Alifu ɗin nan kuma alifu wawul jama'a, alifu tafriqa shine wanda yake bambanta wawul jama'a da kuma wawul illa, ko yawa.
Kaman da'a ya da'u, kaga wannan ya da'u ɗin nan ita ma wawun ne. To abin da yake amma wancan wawun ta illa ce. To menene abin da ke bambanta wawun na illa da kuma wawul jama'a? Shine sai a sa alifun ko? Yawa, to sai mu ce wal jumla fi'liya la'ibu fi mahalli raf'i khabar mubtada. Duk inda aka samu mubtada sai an samu khabar ko? Suma ar-rijalu safaru, suma hakan ne, mubtada sannan fi'il madi mabniun ala dammi ko litisali bi wawul jama'a, wawul jama'a damirun bariz muttasil mabniun ala dammi fi mahalli raf'i fa'il, alifu alif wawul jama'a ko alifu tafriqa ko. Wal jumla fi'liya fi mahalli raf'i khabar mubtada. Al ummalu ta'ibu, shi ma duk ɗaya ne. To sai hali na gaba, halin da ake gina fi'ili madi akan sukuni. Shine malai yake cewa fatahatul baba, na buɗe ƙofa. Kaga fatahatu asalin daga fataha ne. Sai kuma talaqaftul kurata, na abun nan ɗin ko na bugi ƙwallo ko. Kaga talaqaftu asalin daga talaqafa ne. Sannan akhadtu ja'izatan, na karɓi sakamako. Kaga da akhadha ne. To mahallin shahid fatahatu talaqa fatahatu talaqaftu akhadtu. Kaga na an gina shi akan damma ko limadha liittisalihi bi ta'il mutaharrika, saboda ya haɗu da an gina shi akan sukuni saboda ya haɗu da ta'ul mutaharrika ko. Fatahatu, kaga ce fataha fi'il madi mabni ala sukun liittisalihi bi ta'il mutaharrika, wa ta'ul mutaharrika damirun barizun muttasilun mabni ala dhammi fi mahalli raf'i fa'il, albaba maf'ulun bihi mansubun. Talaqaftu al-kura, shi ma haka zaka yi li'irabinsa. Akhadtu ja'izatan, shi ma haka zaka yi li'irabinsa kamar dai fatahatu. To sai dama ta'ul mutaharrika ta kasu abun nan ɗinsu, akwai fata, akwai maftuha, akwai wanda take zuwa da damma, akwai fataha, akwai kasra ko. Yawwa, to nan to duk dai ana gina su akan sukuni. To sai na gaba inda yake zuwa da fataha, ta'ul mutaharrika yake zuwa da fataha, shine ya ce sadaqta fi qawlika, kai gaskiya cikin maganarka. Kaga mahallu shayi sadaqta, asalin daga sadaqa, haɗu kasancewan ya haɗu da ta'ul sai aka ce sadaq. Sannan adalta fi hukumika, kai adalci a cikin hukuncinka, asalin daga adala, saboda ya haɗu da ta'un mutaharrika sai aka ce adal. Sannan ahsanta ilan nasi, ka kyautata wa mutane, asalin daga ahsana ne, kasancewan ya haɗu da ta'ul mutaharrika sai aka ce ahsanta. Ko shi ma fi'ilin fi'il madi, sadaq fi'il madi mabni ala sukun litisali bi ta'il mutaharrika, wa ta'ul mutaharrika damirun barizun muttasil mabni ala fath fi mahalli raf'i fa'il, fi harfu jarrin qawli ismu majrurun bi fi wa huwa mudafun kafu mudafun ilayhi. Adalta fi hukmika, shi din ma haka, adalta fi fa'il fi harfi jarri hukmi, kamar yadda aka yi na baya. Ahsanta ila nasi, kaga ahsanta shi ma fi'il fa'il harfu jarrin, annas ismu majrurun bi ila. To sai hali na uku da ake gina a hali, sai hali na gaba shi ma dai still ana gina fi'il madi akan sukuni in ya haɗu da nunun niswa, ma'ana nunun wanda yake nuna akan cewa mata ne suka aikata wannan aiki. Shine malai ke cewa albanatu ta'allamna hiyakata, su ‘ya'ya matan sun koyi saka ko. Al'ummahatu at'amna auladahunna, ko iyaye sun ciyar da ‘ya'yansu. Alfatayatu rattabna alma'idata, su ‘yan mata sun abun nan sun jera abun nan ma'idata ko abun nan akushi ko kwanuka. To ga mahallin shahid ta'allamna da at'amna da rattabna su ne mahallin shahid ko. Yawwa, albanatu asalin ta'allamna daga ta'allama, zuwan nunu sai aka ce ta'allam. At'amna daga at'ama, zuwan nunu sai aka ce at'am. Sannan rattabna daga rattaba, zuwan nunu sai aka ce rattab. Ko lirabi albanatu mubtada, limadha? Li'annahu ismu thumma marfu'un fi awwal aljumla. Ko annan ta'allam fi al-madi mabni ala sukun litisali bi nun niswa, nun niswa damirun barizun muttasilun mabniyun ala al-fath fi mahalli raf'i fa'il. Yawa, sai alhiyakata maf'ulun bihi mansub, sai ka ce wal jumla fi'liya ta'allamna alhiyakata fi mahalli raf'i khabar mubtada. To suma al ummahatu at'amna, suma duka irin na bayan ne. Aulada maf'ulun bihi, sai hunna mudafun ilayhi wa huwa mudafun, hunna mudafun ilayhi. Al fatayatu rattabna al ma'idata, duk irabin da na ta'allamna alhiyakata nafsu shay. To sai kuma hali na gaba inda ake gina fi'il madi akan sukuni shine in ya haɗu da na addalatu alal fa'il, nunun da ke nuna wanda ya aikata aikin ko. Shine malaka cewa kharajna ila al-huquli, mun tafi, mun fita zuwa gonaki. In istanshaqna al-hawa an naqiyya, mun shaki iska wanda yake mai tsarki mai kyau. Qatafna al-azhara, mun tsinki filawoyi ko.
To kaga mahallu shahid kharajna daga kharaja, zuwan nunun na addalatu al fa'il sai ya zama to kharaj. Istanshaqna daga istanshaqa, da aka sa na sai aka ce istanshaqna. Qatafna daga qatafa, zuwan na sai aka ce qataf ko. Lirabi kharaja fi al-madi mabni ala sukun litisali بتاء المتحركة وتاء المتحركة ضمير بارز متصل مبني على السكون أو سبحان الله لاتصال بناء الدالة على الفاعل، وناء الدالة على الفاعل ضمير متصل مبني على السكون في محل رفع فاعل. إلى حرف جر الحقول اسم مجرور ب إلى كم. استنشقنا إلى النبايا الهواء مفعول به منصوب وهو منعوت، وهو منعوت ko kuma وهو حال ko annaqiya shine halun abun nan halun ne min al-maf'ul kenan, halun mansub. Dan qadafna al-azhara qataf shi ma irin na ba qatafna al-azhara maf'ulun bihi mansubun. To wannan shine abin da za mu faɗa game da darasin na takaicen takaitawa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.